Idan mun duba irin zamanin da muke ciki a Najeriya da irin halin inda ƙasarmu ta sa gaba, an huce wannan lokaci. Praise the Lord. Wannan zamani ne da ya gurɓata, zamani ne da mu da muke kiran kanmu Kirista, akwai waɗanda suka zama kamar Bulus, wato manzanni. Na ɗaya, akwai fastoci waɗanda an shafe su, an aje su a ikkilisiyu da wuraren aiki daban-daban. Na biyu, akwai masu wa'azi irinmu. Na uku kuma, akwai ire-iren wanda suke Bible study kuma su samu dama su tsaya a gaban jama'a. Da yawa suna gaya muku mu yi hankali da wannan zamani, kada mu waiwaye shi. Amma da yawa sun ɗauki abun kawai ai hira ne a ko a kumai. Waɗansu ma duk da wannan koyarwa da za mu shiga da wannan maudu'i, za ka ga hankalinsu ba a nan yake ba. Domin suna ɗaukan abun wasa ne. Praise the Lord. Suna ɗaukan abun wasa ne. Wannan abu kuma ina so ku gane, matsalar nan ba tana tafiya kan ku matasa ba ne kawai. Matsalar nan tana shafan magidanta, wato manyan mutane. Tana shafan shafaffu ma'aikata, wato fastoci. Domin wannan koyarwa ta zama tsimingiyar kan hanya. Praise the Lord. Ba ina so in tozarta ma'aikatanmu ba. Kwanaki mun je wata bita da wani pastor, reverend ne, muka yi bita, aka tura mu ni da shi wani wuri. Mun gama bita, mun koma gida muna fira. Sai ce, "Kai malam, idan gobara ta faro daga kogi, maganin ta sai wa?" Yace, "Kai, duniya ta kai wani wuri yadda mu da kuke ganin shafaffun nan akwai matsala." Ya ce akwai wani abun ban takaici da har ki mutu ba zai taɓa manta da shi ba. Na ce, "Sa menene shi?" Ya ce wani ma'aikaci ne aka ba shi yarinya tun tana ɗan shekara kusan 7, da ta kai shekara 12 ya fara lalata da ita. Tun ba ta iya ɗaukar namiji ba har ta fara ɗaukar namiji. Da ta fara ɗaukar namiji, tafiya tana nan, ana nan ina ta lalata da ita, sai ga ciki. Da ta yi ciki, sai ita da ita idan ta faɗi shi yi mata ciki sai ya kashe ta. Gashi kuma fasan, Allah shi kiyaye, ni ciyaman ne, babban fasto ne, ba fa ƙarami ba ne ba. An aka ce ciyaman, kamar ciyaman na DCC. In an ce DCC a ECWA, kusan za ta yi faɗin Ikkilisiyar Heka. Kuna gane ko? Kamar Kano, kaga DCC duk ta ƙunshi su gani su Tudun Wada, suka tafi Rogo. Babba da shi, amma ya ce in ta faɗa sai ya kashe ta. Yarinya ciki fito, uwar ya ta ci, matarsa ta ce, "Ke, daga ina aka yi ciki?" Sai ta shi. Ta buga, ta buga, ta ki faɗa. Sai ta gayyato iyayenta da wasu wasu. Iyayenta da yayyanta suka fara jin haushi, suka fara dukanta. Ta ce su tsaya, za ta faɗa. A ba ta lokaci, aka ba ta. Sai ta ce, "To gaskiya wanda yi mata ciki baba ne." Allah kiyaye baba. Praise the Lord. Ta ce baba ne, baba ne, baba ne. Kawai aka rasa yadda za a yi. Baba lokacin suna bita a Jos, can headquarter nasu na Jos. Shi babban fasto ne, suna bita headquarter nasu na Jos. Bai san abin da ake. Ya dawo gida bita. A, iga mama ba ta yi masa da zuwa ba. Yarinya ma ita ranta a ɓace. Ina tudu, ina gangare, ita dai jikin halayen mama, wato matarsa ba, ya canza. Da zai faru? Mama ta ji haushi. Ina tudu, ina gangare, sai i gane wani abu ya faru. Ina ga yan nan ta faɗi cewa ni ne mata ciki. Ana nan sai i samu labari kuma wani, kun san ku kowanne shakki yana da amini. Da wani amini ya zo gaya maka abin da ya faru ba muke jin liket. Sai ya ce to, sai ya ce to ba komai. Ana nan wata rana, mama abu na damunta, kafin a ɗau mataki, sai wata tafiya ta ɗau mama ta kwana. Mama da ta tafi ta kwana, cikin dare sai ya kira wasu Muslim guda biyu. Ikira ɗaya, ɗaya ice ba zai iya ba, ɗaya ɗaya ice zai iya. Sai i goya ɗan nan, sai ice ta je za su zo wani gu da yamma. Yamma da mama ta tafi, wajen misalin ƙarfe 8. Sai ya ɗau igiya. Sai ya je nemi wani dauji. Sai wancan da ya shirya da shi dama ya gaya mata da zai samu, sai ya samu. Sai suka sa sanda suka buge ɗan nan ta sume. Sai suka ɗaura igiya suka saka ta a sama. Sai ya dawo Mama ta dawo, wai ina ya? Baba ina ya? Ce to tare muka bar gidan da ke ni kila ma lokacin da ya tafi kin san ba a gida kika bari. Kin riga ni. Mai ya faru? Bincike ya kai bincike, sai dukan ya zo akan cewa ai fasto ga abin da ya faɗa, in ɗan nan ta tona sirrinta za ta kashe shi. Za ta kashe shi. Shine aka ɗauko ma'aikata suka zo suka kama shi. Suna cajin sai ya ce tabbas haka ne, tana wuri kaza. Ana zuwa aka tarar da ita a sakar ta mutu. Wannan problem da yake tafiya a duniya yanzu ke. Mutane suna ganin Christianity ko matsayi shi ne zai kai ka sama. Ba shi ba ne. Kuna ji da kyau matasa? Yesu da kuke ganin sa ya yi bishara. Ni da nake jin daɗin Allah. Kuna ji? Na yi wata koyarwa ba. Na ce ba. Allah ya ce sama matashin kansa ne ko? Ƙasa kuma menene? Matashin ƙafafunsa. Waɗansu su ne duban Allah kamar ni da ciyaman mutum da mutum ne. Allah ya wuce haka. Bari zai ce kafar Allah ta yi faɗin Kaduna State. Idan ya taka ka zai gane ya taka ka? Nan da kuka tashi kuke ta rawar nan, kun san iya abubuwan ƙwarin da kuka kashe? Kun san kun kashe su? Yawancin ku haka kuke bakun Allah. Wai dan ya batar da kai ba haka ba ne. Kar ka ce ya damu. Dan ya batar da kai ba wata bai asara ba, ba damuwarsa ba ne. Kunewa Allah ɗaukar shi kamar mutum ne, shi isa mutum in ya tashi tafka hirme baya tunanin akwai Allah. Amma sai na gane masa bincike shine girman mutum a gun Allah shine ka zama mai kusantar Allah, ka nemi shi biyayya. Ba zama fasto, ba zama wai kai dan ƙungiya ba, ba zama wani mutum ba, amma ko kai a gurin baya kake ba komai, amma dangantakarka da Allah akwai dangantaka mai kyau. Ina gaya maka yadda Allah yake ganin ka kafi faɗin girman jihar Kaduna.
Haka.
Ina tabbata maka. Yasa nake so ku mai da hankali. Praise the Lord. Saboda haka, in muka duba wannan zamani da wanda Bulus ya ambata, zan ce namu ya fi lalacewa, domin babu irin kalar zunubin da ya baya faruwa yanzu. Don haka sai mu lura akan haka ne za mu yi magana akan zina, fasikanci, luɗu da maɗigo da faɗe. Mummunan zunubi ne wanda za mu bincika yanzu. Jan hankali da ƙarfafawa, ga wasu nasuka da za mu duba, bari in gaya muku sai ku rubuta. Afisa Sura 5 aya 10. Afisa Sura 5 aya 10, Korintiya ta ɗaya Sura 7 aya 34 zuwa aya 34. Korintiya ta ɗaya Sura 7 aya 34. Bitrus ta biyu Sura 2 aya 1 zuwa 3. Bitrus ta biyu Sura 2 aya 1 zuwa 3. Na wuce nan. Kamar da na faɗa, a duniya yanzu babu kalar zunubin da ba a yi. A faɗaɗa koyarwar da ne in aka je faifa ta huɗu, za mu gani abin da ban sa ba shine saduwa da dabba. Waɗansu kuna ganin sa akwai wata shekara za a samu shekara 3 da ta wuce. Ni na riƙe jaka, na yi aiki da jaka. A lokacin shekaru kusan sama da 20 da 30 ma zan ce tun kan aure. Don aure yanzu na kai shekara 30 da aure. Sai wata rana shekara 4 ne ko 5 da suka wuce ne, sai aka ce ga wasu matasa uku biyu da aure, uku ba aure. Aikinsa shi ne in dare ya yi su je su datse jakan mutane a kwari su ta lalata da su. Wai kuna dariya, in ta daura akwai masu kwana da dabbobin a nan. Hello! Ko tunkiya ko akuya ko jaki da sauransu. Ai a ranar ba kuma ta ba shekarar da ta wuce na ba ku wani labari. Wanda zamani ya kai akwai wata yarinya wacce aka samu irin annoba ta irin zamanin nan, wato 'yan ta'adda suka afkawa unguwa, sai ta samu sai ta sulle. To Da ta sille, kun san wanda isha an kashe babanta da 'yan uwanta. Tana cikin gudu sai ta afka wani babban titi, sai ga wata mace da ƙatuwar jip tana zuwa, sai ta faki, sai ta gane wannan yarinya tana cikin yanayi na tsaka mai wuya, ya za ta taimake ta? Ta roƙi yarinyar nan da ƙyar ta hau mota, ta je ta kai ta gidanta, ta lura da 'ya'yan nan, ta kai ta asibiti, ta treating ɗinta, ta samu lafiya. Ashe matan nan ta samu kuɗi ne akan hanyar tsafi. Tsafin da ta yi ba wai ta ɗauko aljani ba, shi ne abin da tsafin ki bata. Ta haɗa karnuka guda biyu manya-manya a gida, aikinta shi ne kawai su kwana da ita. Muddin sun kwana da ita, hanyoyin kuɗi ko ta ina za su yasa har ta kai wannan matsayin, ta gina gidaje da motar shiga. Kuma dalilin da yasa aka samu wannan labari, ba wai wani wata